Gaskiyar batu kan batun mutuwar Abubakar Shekau wanda aka fara yaɗawa a kafafen sada zumuntar zamani. Shin menene gaskiyar wannan batun? Jama'a, kafin dai mu kawo muku gaskiyar batun, sai fa kun daure kun danna mana alamar liking. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawa. Jama'a, ku daure ku kasance har ƙarshen wannan bidiyon domin ku yi wa kanku shari'a kan abin da yake faruwa. Mun waye gari cikin labari ko kuma raɗe-raɗin cewar Abubakar Shekau ya mutu, wanda ake ta wallafa a kafafen sada zumuntar zamani. To menene gaskiyar faruwar wannan abun? Na san da cewar mutane za su nuna matsuwarsu kan samun sahihin batu dangane da wannan abun. Albishirinku, ku karkaɗa kunnuwanku ku biyo mu kuma har ƙarshen wannan bidiyo. Sanin kanku dai, Abubakar Shekau shine shugaban ƙungiyar Boko Haram, wannan ƙungiyar wacce aka fi sani da ta'addanci. Mutane mun san suna cikin ruɗani wanda aka fara yaɗa cewar Abubakar Shekau ɗin ya mutu, wanda su kuma mutane za su so su ji sahihin batu ko kuma magana mai tushe inda za ta tabbatar da cewar shin da gaske ne ko kuma ba gaske ba. Albishirinku, tashar mu dai ta Kainuwa 24 ta ƙware wajen zage damtse domin ta yi binciken ƙwaƙwaf domin binciko wa al'umma wani abu da yake sa su cikin ruɗani ko kuma kokwanto ko kuma wani abu da suka kasa gano tushensa. Lokaci zuwa lokaci an saba ji dai an fara yaɗa labarai na cewar an kashe Abubakar Shekau ɗin, shugaban ƙungiyar Boko Haram ɗin, wanda daga baya kuma sai ya bayyana a cikin bidiyo ko kuma faifan bidiyo ko kuma na sauti inda zai ƙaryata wannan magana da aka fara yaɗawa. To amma wannan magana ta zo da wani salo wanda ya fi da ƙarfi wajen yaɗa cewar Abubakar Shekau ɗin ya mutu, amma mutane za su zuba kunne ko kuma su ce za su bibiyi wannan tasha tamu mai albarka ta Kainuwa 24, domin ita ce tasha da ta ƙware wajen yin binciken ƙwaƙwaf domin gano sahihin batu, musamman ma irin wannan al'amari. Ku kasance dai tare da mu domin jin ya aka yi ko kuma gaskiya ne ko kuma ya abin yake. Kamar dai yadda muka saba, ba ma ƙwanmu sai da zakara, kuma mai sauraro ka kasa kunnenka domin jin tabbaci ko kuma gaskiyar abin da yake wakana. Tashar mu dai ta Kainuwa 24 a wannan bincike da take domin isarwa da mai sauraro gaskiyan abin da ya faru akan wata jita-jita ko kuma wani labari da ya taso wanda ba su san ina ne tushensa ba. Wannan dai magana mun bibiyi kamar irin gidajen jaridu waɗanda duniya ta yarda da su, kamar irin su Legit NG Hausa, kamar irin su jaridar BOA, jaridar Daily Trust da su jaridar BBC da sauransu, domin mu tabbatar da cewa wannan labari gaske ne ko kuma ƙaƙa. A ƙarshe dai in taƙaice maka mai sauraro, a iya binciken da muka yi na ƙwaƙwaf na waɗannan manyan jaridu har da waɗanda ba mu ambata maka sunansu ba, ba mu ga wannan magana ba. A hasali ma a iya cewa wannan magana ba gaskiya ba ce. Idan ma gaskiya ce, to mu dai yanzu ba mu san daga inda ta fito ba, domin duka manyan gidajen jaridu ba su bayyana wannan abun gaskiya ne ko kuma ƙaƙa ba. Don haka za mu iya cewa kada kowa ya yarda da wannan abun. Wannan labari ne kawai da aka fara yaɗa shi wanda ba shi da tushe ballantana makama. A labarin namu kuma na biyu za ku ji cewa Dakarun sojojin rundunar Chadi sun ba da mamaki a wani arangama da suka yi da 'yan Boko Haram. Kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, ku danna mana alamar liking. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Dakarun rundunar sojojin Chadi sun kashe 'yan tawaye da dama a wani arangama da suka yi, kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta wallafa. Sojojin na ƙasar Chadi sun halaka ɗaruruwan 'yan tawaye a wani fafatawa da suka yi. Sai dai rundunar ta ce ta rasa dakarunta guda shida a arangamar. Sojojin na ƙasar ta Chadi na fuskantar ƙarin ƙalubale daga 'yan adawa saboda ƙwace mulki da suka yi bayan mutuwar Idris Deby. Rahotanni sun kawo cewa ɗaruruwan mayaƙan 'yan tawayen na ƙasar ta Chadi sun rasa rayukansu a wani arangama da suka yi da rundunar sojojin ƙasar na tsawon kwanaki 2 a yankin yammacin ƙasar. An tattaro cewa kakakin rundunar sojojin ya ce su ma sun rasa dakarunsu guda shida a fafatawar. Ana dai ta fafata yaƙi a yankin da ke da nisan kilomita 250 daga babban birnin ƙasar, kusa da inda aka yi wa shugaba Idris Deby mummunan rauni da ya yi sanadiyyar rasuwarsa a watan da ya gabata, kamar yadda sashen BBC Hausa ta rawaito. Sojojin na ƙoƙarin hana 'yan tawayen da ake kira da FACT shiga yankin N'Djamena, babban birnin ƙasar. Sojojin na Chadi suna samun goyon baya daga dakarun Faransa, amma suna yaƙi ne da 'yan tawaye da suka samu makamai daga yankin Libya. Sojojin na Chadi kuma suna fuskantar wani ƙarin ƙalubale daga 'yan adawa, musamman masu zanga-zangar adawa da ƙwace mulki na sojoji da suka yi bayan mutuwar Idris Deby. A wani labarin na daban, a baya za ku ji cewa faɗan da aka gwabza tsakanin sojoji da masu da'awar jihadi a yankin tafkin Chadi a ranar Talata ya yi sanadiyyar salwantar rayukan 'yan ƙasar Chadi aƙalla mutum 12, kuma yadda wani gwamnan lardin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Muhammad Fadul Makai ya ce kuma an kashe mayaka 40 bayan harin da aka kai kan wani sansanin sojoji a yankin na Fadama da ƙungiyoyin jihadi da suka hada da ƙungiyar Boko Haram da ke Najeriya da kuma wani reshe na ƙungiyar ISWAP suka yi a baya-bayan nan. Dakarun tsaron sun maida martani mai ƙarfin gaske don fatattakar abokan gaba waɗanda suka bar gawawwaki 40 da makamai, amma muna baƙin cikin rashin sojojinmu guda 12, in ji Makai ga hukumar AFP ta wayar tarho. Duka-duka dai anan labaran namu ya zo ƙarshe, kuma muna kawo muku waɗannan labarai ne domin kusan irin halin da ake ciki, musamman ma a yankin Afirka da ma Najeriya. Ku dinga yi mana comment da faɗin ra'ayoyinku ko kuma ba mu shawara ko kuma wani abu dai da kuke da niyyar faɗa. Muna godiya.
Albishirinku jama'a, ina ma abota kallon fassararrun fina-finan Indiya zuwa harshen Hausa? To ga fa dama ta samu, maza an taya Google Play Store ka sauke manhaja mai suna fina-finan fassara. Za ka gan shi da wannan tambarin, shine application da zai baka damar kallon fassararrun fina-finan Indiya zuwa harshen Hausa a kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba.